Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Haka za su ci gaba da yi har zuwa ranar 1 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2024. A wannan taro an girka wani kwamitin da zai kula da wannan tsari daki-daki har sai sun tafi gaba ɗayansu. A jihar Tilaberi kuwa, Colonel Major Mumuni Sani Kiyo da Colonel Ibro Mamman Bubakar sun kai ziyara a yau ɗin nan da safe a gundumar Walam, kama daga garin Sargan zuwa ofishin 'yan sanda na garin Walam da kuma barikin jami'an tsaro ta Almahaou, domin shirya yadda sojawan Faransa za su tattara kayayyakinsu su bar ƙasar nan tamu ta Nijar. A wannan ziyara an tattauna da al'ummar yankin saboda wayar musu da kai domin a samu sojawan Faransa su ɗaga lamin lafiya.
Ƙasanmu ce, sun ce mu mun ka kire su su zo, amma waɗanda sun ka kire su zo don ba su san abin da suke ciki ba ne. Mu mun san abin da suke ciki, mu soji ne a masu, mun san abin da suke ciki, amma mu ba soji mina hukai ba ne. Waɗanda sun kasu ba su san abin da suke ba, inda sun san abin da suke ciki da tun da farin da ba su kasu. Amma cikin mun matsa musu, cikin mun sa su, mun tilasta musu su tahi. Daɗa dole yanzu tahiya za su. Mafarin kenan mun ka zo mu ce muku an fara ka musu da abinci da mai da za su sama motocinsu, da in ba su sama motocinsu mai ba, ba su iya tahiya. Tunda su tashin hankalin ne suke so, dan in aka yi tashin hankali kenan suna ai su zamna. To ba mu son ai wannan tashin hankalin.
Sai kuma mu shaida muku da a yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya dawo daga bulaguran da ya kai shi ƙasar Mali. A nan hilin jirgi na Yamai, Firaminista Ali Lamine Zeine ya samu kyakkyawan tarbe daga wasu daga cikin mambobin gwamnati. Yanzu kuma ga cikakken bayani ta wannan ziyara aiki da Firaminista Ali Lamine Zeine ya kai a ƙasar ta Mali. Biza Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Da sabkasa a jirgi a ƙasar ta Mali, Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu kyaukyawan tarbe daga Firaminista na ƙasar Mali cewa da Choguel Kokalla Maiga, kamar yadda kuke gani a cikin annashuwa da farin ciki. Bayan wannan kyaukyawan tarbe ne tawagogin ƙasashen guda biyu suka yi wani zama na musamman domin tattaunawa akan irin yadda za su kulla hudda ta gari tsakaninsu, hudda wadda za ta kula da kyautata halin rayuwar al'ummomin ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar, hasali ma dangance da abin da ya shafi ƙarfafa matakan tsaro a tsakaninsu, da ƙarfafa kasuwanci a tsakaninsu, da ƙarfafa zamantakewa da kuma shiga da fitar kayayyaki a tsakankanin waɗannan ƙasashe da sauran ayyuka daban-daban na ƙaruwar al'umma. Dangance da haka ne Firaminista na ƙasar Nijar Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa ya yi matuƙar farin ciki da kuma godiya game da irin yadda ya samu tarbe da hannu biyu daga gwamnatin ƙasar ta Mali.
Bugu da ƙari, ya ce wannan zama da suka yi ya ba su damar su yi fashin baki akan duk ilahirin matsalolin da ƙasashensu suke fama da su, cewa da ƙasar Mali da kuma ƙasar Niger, saboda a samu a ɗauki ƙwaƙwaran matakai waɗanda za su taimaka ma gwamnatocin ƙasashen guda biyu su san makamar aiki, ta yadda ƙasashen gabaki ɗayansu za su iya lalabo hanyoyi daban-daban na tabbatar da ci gaba mai ɗorewa na ƙasashen da kuma kyautata halin rayuwar al'ummomin da ke ciki. Daga nasa ɓangare, firaminista na ƙasar Mali ya ce ya gamsu sosai da duk bayanan da firaministan ƙasar Nijar ya yi. Haka zalika ya ce shawarwari waɗanda aka samu aka tattara a wannan zama da aka yi a yau shawarwari ne masu kyau, waɗanda idan Allah ya so nan ba da daɗewa ba da an so mazartar da su tsakanin Mali da Nijar, to ba shakka za a samu kyakkyawar hulɗa wacce za ta taimaka ma waɗannan ƙasashe baki ɗayansu samun hanyoyi na ci gaba, hanyoyi na bunƙasa tattalin arzikinsu, hanyoyi na ba waɗannan ƙasashe cikakken 'yanci da martaba a fuskar ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Bayan an kammala shi wannan taron ne Firaminista Muhammad Lamine Zeine na ƙasar Nijar ya samu wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Mali, cewa da Assimi Goita, inda ya amfani da wannan dama ya isar da saƙo na musamman wanda shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ba da, ya ce a miƙa wannan saƙo hannu da hannu zuwa ga shugaban ƙasar Mali. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa ya yi matuƙar murna da ya samu wannan kyakkyawan tarbe daga shugaban ƙasar ta Mali, kuma ya samu ya mika wannan sako hannu da hannu. Sannan kuma yana fatan nan ba da daɗewa ba za a yi ƙoƙari a samu ai wani taro wanda zai ba da damar a shimfiɗa dukkanin ƙa'idodin ita wannan yarjejeniya tsakanin Nijar da Mali, saboda kyakkyawar hulɗa ta ɗore tsakanin waɗannan ƙasashe, kuma al'ummomin ƙasashen biyu su ma su gani a ƙas nan ba da daɗewa ba.
A jiya ne ministan cikin gida Birgediya Janar Muhammad Tumba ya gana da sabbin prefe na gundumomin ƙasa baki ɗaya domin tattaunawa da su akan jagorancin da za su yi a wannan sabuwar tahiyar. A nan ma Biza Abubakar ya haɗa mana da wannan rahoton.
Makasudin wannan taron ƙarawa juna ilimi zuwa ga sabbin firefe da aka naɗa shine na ƙoƙarin sanar da su makamar aiki a cikin jagorancin da aka ba su na gundumomin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, su dai firefe-firefe suna taimaka ma gwamnati ne haikan wajen kula da jagoranci a cikin gundumomi, ƙananan hukumomi da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan. Ta hanyar su ne gwamnati yake samun dafa iko reprise. Sun dai kasance su ne babbar madahwar iko ga gwamnati a duk inda ake buƙatar zartar da ayyuka na ci gaban ƙasa ko tsaron ƙasa da dai sauransu. Dangance da haka ne babban magatakarda ofishin ministan cikin gida Saidu Halidu ya bayyana muhimmancin wannan haɗuwa da su a yau, inda ya ce suna jira gare su su mai da hankali sosai wajen darussan da za a yi musu, saboda sanar da su abin da ake jira gare su na irin gudunmuwar da za su kawowa wajen kula da sa ido sosai wajen jagorancin waɗannan gundumomi baki ɗaya. Ɗaya daga cikin wato firefe ɗin, Madam Bernazu Hawa Usani, firefe ta yankin gundumar Age da ta wakilci waɗannan firefe ɗin, ta bayyana cewa suna matuƙar godiya game da irin darussan da aka gabatar musu na tafiyar da wannan jagoranci a cikin wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu. Bugu da ƙari ta ce idan Allah ya so ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su yi ruwa su yi tsaki saboda gwamnati ta samu madahar iko mai kyau, irin yadda za a gudanar da jagoranci cikin adalci, haske da kuma gaskiya a duk faɗin ƙasar nan. Ministan cikin gida General de Brigade Mohamed Tumba ya bayyana cewa zaɓen da aka yi ma waɗannan sabbin firefe zaɓe ne na gari, kuma zaɓe ne da aka yi bisa ga la'akarin irin halin da ƙasar mu Nijar take ciki. Ya ce ƙasar mu Nijar yau tana buƙatar tsaro sosai da sosai gabar da yamma, kudu da arewa. Haka zalika ƙasar mu Nijar tana buƙatar a maido 'yan ƙasa a bagiran aiki saboda kowa ya taka rawar gani wajen ayyuka daban-daban na cigaban ƙasar nan da kuma kula da bunƙasa tattalin arzikinta. Dangance da haka ya ce gwamnatin wannan majalisar ceton ƙasa ta yi wannan hasashe kuma ta naɗa waɗannan sabbin firefe tare da bayyana musu nauyin da ya rataya a wuyansu saboda su samu su gudanar da aikin nasu a cikin tsanaki ta yarda gundumomin ƙasar nan za su iya su samu hanyoyi na kula da cigaban al'ummomi kuma cigaban ƙasa ya tabbata kamar yadda ake buƙata.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka gan shi a kai. Mun gode.
A yau da safe ne a Damagaram aka yi bikin miƙa ragamar mulki a barikin soja mai lamba ta 3 ta birnin Damagaram. Abdurrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai babbar barikin soja ta uku, wato Zone de Defense Numero 3, ta kumshi illahirin rundunoni na jami'an tsaro da ke nan jihar Damagaram. An yi sabgar ne a cikin al'adu na garsisi tare da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin na soja. Colonel Isaka Nafiu shine ya miƙa ragamar mulkin ita wannan randana ga Colonel Muhammad Lamin Abdu, wanda zai ci gaba da tafiyar da barikin daga wannan rana ta 6 ga watan Oktoba na shekara ta 2023. A lokacin da yake miƙa bindiga mai ɗauke da tutar zone ɗin ta uku ta soja, Colonel Isaka Nafiu ya bayyana cewa hafsoshi manya da ƙanana, kamar yadda kuka saba, a ci gaba da biyayya da kuma ba da kuzari game da ayyuka na tsaron lahiyar ƙasa da muradunta, abin da ya rataya a wuyan soji dangance da ƙa'idodi na ƙasa, kuma ku yi biyayya ga sabon kwamandan kinku Colonel Muhammada Lamin Abdu. Shi dai sabon kwamandan na yankin na uku na soja, Colonel Muhammada Lamin Abdu, an ahe shi ne a 1969 a kan daji Desa da ke cikin jihar Tilaberi, kuma ya shiga cikin aikin soja a 1989, kuma yana da mace guda da 'ya'ya shidda. Ya riƙe makamai a barikin sojoji da dama na ƙasarmu, kuma ya yi karatu da kwasa-kwasai na horo gami da aikin soja a ƙasashen Mauritani, Nigeria, Madagascar, Senegal, Togo, Shin, Mali, America, Chadi, Demokuraɗiyyar Congo, da kuma samun mai dai shidda dangance da jarumci game da kuzari na aikin soja. Gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya yi amfani da wannan dama domin miƙa takardar yabo ga kwamandan mai barin gado Colonel Isa Kanafiu game da kyaukyawan aiki da yi na tsawon shekaru 3 da wata 3 a jihar Damagaram, kahin ya yi wa sabon kwamandan kin Colonel Muhammada Lamin Abdu fatan alheri a cikin wannan aiki na tsaron lahiyar ƙasa da dukiyarta.
Sai kuma mu isa a jihar Diffa, inda a safiyar yau ne gwamnan jihar ta Difa ya kai ziyara a barikin sojoji mai lamba 5 ta garin Difa, inda ya jinjina ma jami'an tsaro game da cafke wasu 'yan hashi da makamai da suka yi da garkuwa da mutane a yankin. Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan biki na gabatar da waɗannan motoci da cimaka har ma da wasu kayayyaki an tafiyar da shi ne a wannan safiya ta yau 7 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki a nan cikin harabar Zone de Defense numero 5. Wannan kuma a game da zancen jan ƙoƙari da jami'an tsaro ke ci gaba da aiwatawa domin yaƙi da ta'addanci tare da kare jama'a da dukiyoyinsu a nan cikin lardin Difa. Banban da haka, wannan aikin da jami'an tsaro suka samu suka yi a cikin karkarar Shatimari ya ba da damar sa hannu akan wani gungun 'yan garkuwa da mutane da kuma wasu 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Diffa General Brigade Ibrahim Bagadoma da ya isa wannan wuri ya buga yabo sosai da sosai zuwa ga jami'an tsaro akan wannan aiki mai fa'idar gaske.
Tun lokacin da muka zo garin wannan, muka ce ma jama'a insha Allah duk irin wannan matsaloli da suka damu mutane na sace-sace, na wani kidnapping, a kama mutum a kai a ɓoye shi a ce 'yan uwanshi sai sun biya kuɗi da dai sauransu, insha Allahu za mu yi tsaye-tsayen daka ganin cewa sai mun kawo ƙarshen wannan abu. To Allah da ikon shi, a ƙoƙarin da sojojinmu suke yi har kullum ya sa gashi yau mun zo mu gwada muku kaɗan daga cikin irin abin da suka samu. Wannan abubuwa an samo su ne a dajin Shatimari, tunda nan ne abin ya yi ƙamari, kuma nan ne muka tura su, muka ce muna so ko ta kaka ko ta kaka su kamo mana wannan mutane masu yin wannan ɓanna. To gashi da yanzu kuna gani motoci guda 5 da a daidaita sahu guda 2 da abincin da aka kama da makamai ga su can duka a hannunsu aka kama, kuma su mutanen su ma suna nan tsare. Abin da nake so mutane su gane shine cewa Niger Allah ya bata jami'an tsaro horarru wanda suka san aikinsu kuma suke da niyyar yin aikinsu, suna da kuzarin yin aikinsu, kuma suna da kayan aikin yin aikinsu. Abin da muke so Shine mutane su shaida cewa in sun kawo ma wannan sojojin namu goyon baya, ga irin abubuwan da za su iya yi kenan. Abin da muke so ga jama'a, ba sai abu ya lalace.
Sun fito daga dukkanin manya-manya hanyoyi da ke cikin barikin ta Gesheme don su haɗu a nan daidai meri ta garin na Gesheme. Sun zo tare da daga tuta ta ƙasa ta Nijar, sun haɗu a nan bakin meri ta Gesheme yayin da sun kai gagarumin bayani na miƙa goyon baya 100% zuwa ga majalisa mai kula da tabbatar da iyaci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar. A sahun tonarko shugaban ƙasa, shugaba na wannan majalisa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, yayin da duk da cikin bayanan nasu sun roƙi Allah mai kwa mai komi ya saukar da kwanciyar hankali ya kuma rahamsa dukkanin sojojin namu da sun ka faɗi a fajen daga, ya sa su cikin aljanna firdausu. An ce waƙa a baki mai ta yi daɗi, sai mu saurari bayan da
Mu al'umma komin ta Gishame muna sanarwa mai kama haka. Muna ba da goyon bayan mu 100% ga komiti na CNSP da kuma gwamnatin su ta riƙon ƙwarya. Muna jinjina masu mu na Nijar baki ɗaya bisa ƙoƙarin da suke yi kare mu a cikin ƙasa. Muna isar da ta'aziyya ga dukkan ilahirin iyalan sozawa na Nijar waɗanda suka riga mu garin gaskiya a hilin daga. Muna Allah wadde da takunkumin da ECOWAS ta samuna a cikin Nijar. Mun ɗauki alkawali za mu kama masozawa mu na Nijar domin tsaron ƙasa ga baki ɗaya. Muna kira da wannan gwamnati mai riƙon ƙwarya da ta samo hanya tsakanin 'yan kasuwa a samu a rage tsada abinci. Muna ba wannan kwamiti na CNSP shawara da su gudanar da kuɗi na bai guda tsakanin ƙasashen na AES kenan, ƙasashen gamayya, ƙasashe uku ɗin nan. Muna kira ga CNSP da su sa malaman makaranta cikin hali na gari da kuma su ƙayyade jadawalin karatu na bai guda a cikin ƙasa wanda ya dace da 'yan ƙasa. Muna kira ga CNSP da a ci gaba da ayyuka na sa lantarki na cikin ƙauyukan komin ta Gishami. Muna kira ga wannan gwamnati da ta inganta harka aikin gandari da kuma a tallafa ma ƙungiyoyi na masu noma aikin rani na karkara. Muna kira da a aiwatar muna wannan ƙudurin doka wanda ya ce za a ba sauran komin su zama departama, da Gishame tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙudurin dokar. Muna kira ga dukkan 'yan ƙasa da su yi karatun tanatsu, su zamanto masu yahiya da son ƙasa da kuma su haɗa kansu don saboda a samu ci gaba ga ƙasar ga. Sannan muna kira ga dukkan 'yan ƙasa da su zanka yi muna addu'a ga baki ɗaya don saboda ƙasar nan ta zamna lahiya. Allah Ubangiji sa Nijar ta ci gaba, Allah ya sa CNSP ta ci gaba.
Daga ƙarshe sun miƙa takarda wadda ke ɗauke da dukkanin bayanan da sun kai na miƙa goyon baya 100% zuwa ga majalisa mai kula da tabbatar da iyoci da kuma kwanciyar hankali zuwa ga magajin barikin ta Gesheme, inda shi ma dai ɓangaren shi kenan Abdulkarim Ango ya ɗau alƙawarin cewa zai isar da wannan takarda inda ya dace. Kamin nan ya isa musu gaisuwa ta magabata na ƙasar ta Nijar, a sahun ko shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar ta Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Tare da wani babban taro na gangami, al'umma na garin Kafi da kewaye a ƙaramar barikin Farai, gundumar Doso, sun yi jawabi domin kawo goyon baya zuwa ga majalisar koli ta ceton ƙasa da ake ce ma CNSP. Ga abin da ɗaya daga cikinsu yake cewa.
Al'umma Kafi da kewayen Kafi, yau mun hito ne don mu nuna ma duniya cewa mu ma ba a bar mu baya ba, irin da kowace komin sun ka hito, mu ma mu hito mu nuna ma al'umma cewa muna tare da sojojinmu, muna tare da su, Allah yana tare da su. Saboda in kun tuna, shekara 12 muna cikin halin haulayi, amma da yardan Allah, saboda komi yana da ƙarshe, Allah ya kawo mu le 26 2023, ƙarshen mulkin nan wanda ake kiya mulkin talala, mulkin wanda talaka ba shi da inki, ba shi da bakin magana.
Allah ya kawo mun ƙarshen wannan mulki, sai sojoji wanda ake ce ma ƙungiyar su da ake ce ma CNSP, wanda General Abdurrahman Tchiani yana shine shugaban shi, sun ka kawo ƙarshen wannan mulki. Saboda wannan dalilai muna ce musu mun gode, mun gode, mun gode. Bayan wannan kuma ana jan hankalin mutane da cewa su yi haɗin kai. Yanzu ne kokowa yake, yanzu ne aiki yake da saura, saboda yanzu ne akwai sauran aiki, saboda a munafikai da azzalumai akwai wasu wanda in ba mu hankali ba, wallahi hayyo ba su bari ba su aje makaminsu ba. Sai mun tashi saye, sai mun nuna cewa mu uwa dai muke uba dai, babu wanda zai isa ya raba mu sai Allah. Mu nuna ma duniya cewa wallahi mun gode ma Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan mulki. CNSP.
Kafin nan an karanta wasu shafuna na Alkur'ani mai tsarki tare da yin fatiya domin a roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana kwanciyar hankali da tsaron ƙasa bisa kan ƙasarmu baki ɗaya har ma da al'ummarsa. Sannan ya raka magabata na wannan majalisar ta koli ta ceton ƙasa bisa kan wannan niyya da suka sa domin tabbatar da tsaro da kare haƙƙi da kuma danganta aiki na ci gaban ƙasa ta Nijar.
Yau abun da ya sa muka gamu cikin wannan masallaci, mun gamu don saboda kishin ƙasanmu, don saboda muna so ƙasanmu ta ci gaba, muna so Allah ya tsare muna ƙasanmu da wa'annan mutane azzalumai, azzalumai cewa da Turawa, wanda kowa ya san yau ba ɓoye ba yake, kowa ya san zaluncin da suka haddasa cikin ƙasar nan. Mun gamu ne yau mu yi addu'a Allah ya fidda mu su daga cikin ƙasar wannan tamu, Allah ya raba mu da su, Allah kuma ya zamanar da ƙasar mu lafiya. Mun yi addu'a kuma ga dukkanin 'yan uwa musulmi da wannan soja namu da suka rigaye mu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Sun yi jihadi, wanda suka mutu fagen fama, ka gani sun mutu, me ake ce musu, shahidai. Allah ya karɓi bakuncinsu, Allah ya ba mu haƙuri. To kuma ina kira ga shugabanninmu su tsaya su yi adalci. Ba a taɓa samun ƙasan nan ba ta haɗu kamar yadda yanzu 'yan ƙasa suka haɗa kansu. Wannan sa'a ce, Allah ne ya wawaye mu, Allah ne ya kuma ba mu sa'a wannan. To mu riƙe wannan amana da Allah ya damƙa masu yanzu a hannunsu, su riƙe su jagoranci ƙasan nan tamu bisa amana. Amana ce kenan, duk inda ake ce za a yi shari'a ta gaskiya, za a zamna lahiya. In babu gaskiya, ba a zama lahiya. Zaman lahiya shine ya hi zama ɗan sarki, in ji 'yan sarkin ma ya shigo. To masha Allah, muna fata Allah ya kama musu, Allah ya ba su sa'a cikin wannan mulki nasu, Allah kuma ya sa mu dawwama tare, duk inda za su muna tare da su.
Al'umma na kanton Kimbai Soroa da groupement na Ambaram Ali suka haɗu suka ce bari yayin da ake yi ko ina a Nijar, mu ma mu tashi mu nuna goyon bayan mu ga wayannan sabbin shugabanni na CNSP, wanda a saman su shine Abdurrahman Tchiani. Mun huta 'yan karkara su da kan suka ce ku zo, mu ma muna so mu nuna goyon bayan mu ga shugabannin nan na CNSP da Abdurrahman Tchiani, don saboda mun daɗe muna jira, muna kallon sama, har yanzu ba yi komi ba. Kun gani shekarun bayan nan da suka wuce, abu da yawa ake yi, sun hada baki da masu ta'addanci da nasaru jajayen masu jajayen kunnuwa, suna ba su kuɗi, suna zuwa suna kashe sojojinmu. To shine yanzu sojojinmu suka ce wannan abun fa ya isa, suka karɓi mulki don saboda abu wannan tsaron kasan nan ya tabbatar a ƙasar Nijar. Banda shi kuma akwai abubuwa da yawa da jama'a al'ummar Nijar suna jira. To yanzu Allah ya kawo lokacin da za a samu incin kai. Incin kai na ɗakin nan da na 1960 kawai incin kai ne na takarda. Yanzu al'ummar Nijar su ya waye, sun gane, suka ce kai mu incin kanmu na zahiri muke so.
Kuma shi kin ne yanzu suka ce suka tashi, muka tashi yanzu muke goyon bayan CNSP. In Allah ya yarda kuma za mu ci gaba da CNSP. To shi ne ya sa wannan taron nan da aka yi. Kuma abin da jawabin ya ce, mun gani wannan jawabi da shugaba ya yi kwana 3 da ya wuce a cikin halcin namu na kasa, harsuna namu na kasa. To shi ma aka ce mun gamsu da wannan. Shi ne abin da zai kai duk ya taba zukatan mutane, zukatan al'ummar Nijar. Haka shi ma aka ce mun yi goyon wannan. Kuma mun yi goyon bayan da shugaban kasa da ya yi jawabi da ya kamata wannan takunkumin nan da aka sa mana shi ma a sassauta, tun da takunkumi ne wanda ba taba sa ba a wani kasa a tarihin duniya. Inda iska ma suna iya su shake wannan mutane na yawo da sun shake da 'yan Faransa. To Allah ya sa wannan al'ummar Nijar da sarakanmu da shugabanninmu sun tashi ana roƙon Allah, kuma Allah ya mara mana baya. Gashi nan duk takunkumin da suka sa su ne suke shan wuya.
Muna gode ma Allah, muna gode ma shugabanninmu wanda suke tare da mu tun farin wannan aiki. Ana tahiya yau, alhamdulillah, kowa ya huto ana ba da goyon baya. Mu 'yan region ba sako da sako da ba. Mu abin da muke sanarwa ma'aikanta namu, sojoji namu, mu talaka mu ne kunnensu. Duk abin da muka gani bai yi ba, mu kira su mu gaya musu. Saboda wani ƙasa tamu ce ta mu kaɗai. Ina roƙo amma 'yan uwan sojoji wanda suka rasu a masu fatiha kafa guda, Allah ji kansu, mu da muka saurara Allah cika da imani.
A sunan General Abdurrahman Tchiani da duka gwamnatin shi da a sunan gubernar, muna yi muku babban godiya. Kuma Allah ya yarda takarda wannan da kuka miƙa mini zan kai musu su gane ta. Kuma a ƙara kama ma CNSP a tahi a ci gaba, dan su sun zo dan population ne.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Kuma ina tamani ba ku gajiya. Don ku wasu gariruwa muna jira su ma su yi haka nan, kuma mu ma Allah ba mu hanya na zuwa mu gane ku.
Mun gode.
Da wannan sanarwoyin muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai.